Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta mai albarka, wato Arewa Pixel. A wannan bidiyon mun kawo muku wasu jaruman masana'antar Kano guda biyar wanda aka ayyana su a matsayin matan da suka fi tarbiyya, kamun kai, mutunci, kamala a kan matan da ke cikin masana'antar ta Kannywood. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, kar ka manta, idan ne farkon zuwan tashar ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Wannan mata guda biyar ba wai mun zaɓo su ne bisa son ranmu ko kuma son zuciyarmu ba. An ayyana su a matsayin matan da suka fi tarbiyya, kamala, mutunci da nutsuwa a kan matan da ke cikin masana'antar Kano a shekarar 2022 a fejin mujallar Fim. Kuma idan kuka yi duba na tsanaki, za ku ga haka ne. Jaruma ta biyar da za mu fara da ita a cikin wannan jeri ita ce jaruma Halima Atete. Halima Atete dai cikakken sunanta shine Halima Yusuf Atete, wadda aka haife ta a ranar 26 ga watan Nuwamba na shekara ta 1988. Kuma an haife ta ne a jihar Borno a Maiduguri. Ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, wadda ta shigo masana'antar Kannywood ƙarƙashin kamfanin Saira Movies, inda ta yi fina-finai da Saira Movies wanda suka fito da ita, kamar fim ɗinta mai suna Asali Na, Ƙona Gari, Ɗakin Amarya da dai sauransu. Ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, wadda har award ta karɓa a birnin London na matsayin Best African Actress da aka bata a shekara ta 2013. Inda shafin mujallar Fim ya bayyana ta a matsayin jaruma ta biyar da tafi tarbiyya da kuma kamala a cikin matan da suke cikin masana'antar Kannywood gaba ɗaya. Duba da yanayin Halima Yusuf Atete, za a ga a fim ba a fiye ganinta tana rawa ba, ba a fiye jin tana maganganun banza ko kuma shigar banza kamar yadda ake yi wa sauran matan Kannywood ɗin ake musu kallon haka ba. Sai jaruma ta huɗu, wato Maryam Waziri. Maryam Waziri, ko kuma in ce wadda aka fi sani da Laila a cikin shirin fim ɗin Labari Na, ita ma ta kasance fitaccen jaruma a masana'antar Kano, wadda cikakken sunanta shine Maryam Musa Waziri, wadda aka fi saninta da Laila, duba da fitowar da ta a suna Laila a shirin fim ɗin Labari Na. Maryam Waziri an haife ta ne a jihar Gombe da ke Najeriya a ranar 9 ga watan Nuwamba na shekara ta 1992. Ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, wadda ta yi fina-finai da dama, amma an fi saninta a cikin fim ɗin Labari Na, inda ta fito a matsayin Laila, wanda tabbas lokacin da Mahmud yake cikin shirin ta yi shura ƙwarai da gaske. To ita ma dai tun bayan da ta yi aure ba a ƙara ganin ta a cikin masana'antar ta Kannywood ba. Haka zalika ko posting ba a fiye gani tana yi a shafinta na sada zumunta ko Instagram ko Twitter ko Facebook ko wani abu makamancin haka ba. Mujallar Fim ta bayyana Maryam Waziri a matsayin jaruma ta huɗu da ta fi kamun kai da kuma tarbiyya a masana'antar Kannywood. Duba da ita ma yanayin ko lokacin da take tashe ba a fiye ganin ta tana shigar banza ko kuma rawa ko kuma raye-raye, wanda wannan dalilin ne yasa aka ayyana ta a matsayin jaruma ta huɗu da take da kamun kai da kuma mutunci da tarbiyya. Inda tabbas kuma idan kuka yi duba na tsanaki, za ku ga ta cancanci wannan kambu, ko kuma ce ta cancanci wannan matsayi na huɗu a kaf jaruman da ake da su a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta uku, wato Hafsat Idris, wadda ake wa laƙabi da Hafsat Barauniya. Cikakken sunanta shine Hafsat Ahmad Idris, wadda ita ma ta kasance fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda aka haife ta a ranar 14 ga watan Yuli na shekara ta 1987. Ita ma ta lashe kambu na Best Actress a masana'antar Kannywood a shekara ta 2019. Kuma wannan fim da ta yi mai suna Barauniya tabbas shi ma ya janyo mata award da kuma lambobin yabo da dama, duba da yadda ta nuna ƙwarewa da kuma basira a cikin fim ɗin, wanda ba kowa ne zai gane cewa shine fim ɗinta na farko ba. Hafsa Idris ta yi fina-finai kamar irin su Rariya, Ƙawaye, Ƙawayen Amarya, Kalan Dangi, Namijin Kishi, Ana Dara Ga Dare Yayi da dai sauran fina-finai da ta yi. Mujallar Fim ta bayyana Hafsat Idris a matsayin jaruma ta uku da ta lashe kambu na tarbiyya da kuma mutunci. Wanda duba da yanayin ko Hafsat Idris, ko lokacin da ta shigo fim ta shigo ne da girmanta, domin ta shigo ne a matsayin bazawara bayan ta fito daga gidan mijinta. Kuma a halin yanzu tana da 'ya'ya wanda kusan duk sun manyanta, wanda dukansu sun wuce shekara 15, 13, 14 haka, 'ya'yanta sun ɗan fara tasawa, inda shafin mujallar Fim ya ayyana ta a matsayin wannan matsayi. Kuma idan aka duba yanayin fina-finanta da kuma yanayin hotunan da take wallafawa a shafukanta na sada zumunta da kuma yanayin rayuwarta ta yau da kullum, za a ga eh, tabbas ta cancanci ta karɓi wannan kambu, ko kuma in ce wannan matsayi a kan masana'antar ta Kannywood. Sai jaruma ta biyu, wato Aisha Humaira. Aisha Humaira ita ma fitacce jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ta samu kyakkyawar shaida, kuma wadda ta shigo masana'antar Kannywood da ƙafar dama. Ita ma dai an haife ta ne a jihar Borno, amma ta girma a jihar Nasarawa da ke Najeriya. Kuma tabbas ita ma Aisha Humaira ta fara ɗaukaka ne a shekara ta 2018, inda Aisha Humaira a yanzu haka tana ɗaya daga cikin matan da ake ji da su a masana'antar Kannywood, kuma ta kasance jakadiya kuma ta hannun daman fitaccen mawaƙin siyasa, wato Dauda Kahutu Rarara, wanda kusan yanzu duk wanda ya san Rarara ya san Aisha Humaira, kuma wanda ya san Aisha Humaira ya san Dauda Kahutu Rarara, wanda yanzu suna tare maja kenan. Aisha Humaira ta yi fina-finai kamar su A Duniya, shiri mai dogon zango wanda akwai ta a ciki, sannan kuma yanzu akwai fim ɗinta da take shiryawa mai suna A Cikin Biyu. Mujallar Fim ta bayyana Aisha Humaira a matsayin jaruma ta biyu da tafi tarbiyya a kan matan da suke cikin masana'antar Kannywood, wanda ko a farko farkon shekarar da muke ciki ta 2023 wannan magana ta taso, inda aka ce Aisha Humaira ta ɗaya daga cikin jarumai masu mutunci da kuma kamala da kuma sanin ya kamata da kuma tarbiyya, duba da yanayin ita ma ba a ganin ta tana shiga banza, kuma ba a fiye ganin tana rawa ta baɗala ko kuma rawa ta girgiza jiki a fim ba. Kuma ana yawan ganin ta tana nasiha ma ga matan da suke yin irin haka a shafinta na sada zumunta na TikTok, wanda ko a kwanakin nan an ga wani bidiyon ta wanda ta faɗakar da amare masu shiga a sa net, kusan duk ya saje da jiki ana gani, da dai sauran shiga makamantan irin wannan, wanda Aisha Umar ita ce ta samu damar lashe kambu na biyu. Shin kuna ganin za ta lashe wannan matsayi kuwa? Ku bayyana mana a comment section. Sai jaruma ta ɗaya wadda ba kowace ba ce illa Aisha Tsamiya. Aisha Tsamiya dai cikakkiyar sunanta shine Aisha Aliyu, wadda aka fi sani da Aisha Tsamiya. Kuma Aisha Tsamiya ita ma ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, wadda ta yi fina-finai kamar irin su So Tsamiya, wanda kusan shine fim ɗin da ya fito da ita kuma nan ta samu sunanta, inda fim ne na ƙauye haka. Sai kuma Ɗakin Amarya, Hanyar Kano, Salma, Zinat, Uzuri, Husna, Ina Kika Je da dai sauran fina-finai da Aisha Tsamiya ta yi. Ita ma Aisha Tsamiya an haife ta ne a shekara ta 1992 a jihar Kano, wanda ta yi aure a shekarar da ta gabata, inda ta auri wani mutumi mai suna Muhammad Buba, wanda shahararren mutum ne a jihar Kano, wanda kuma an san shi, sananne ne. To Aisha Tsamiya dai an ayyana ta a matsayin jarumar da ta fi kowace jaruma tarbiyya a shekara ta 2022, inda kuma kusan duk masu bibiya Aisha Tsamiya, ko kuma ce kusan duk masu bibiyar fina-finan Hausa, za su iya faɗar haka, duba da yanayin kowane ba a taɓa ganin ta sa ba, bari a ce an ga ta yi wata shiga da ta ɗame ko kuma ta bayyana surorin jikinta. To a cikin dai wayannan jarumai da muka lissafo, za ku iya bayyana mana ra'ayinku a kansu da kuma yanayin yadda kuke ganin shin sun cancanci matsayin da aka ba su na tarbiyyar, shin suna da tarbiyyar ko ma ba su da ita. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai mu haɗa ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.